Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji kamfanin man fetur na Najeriya NNPCL ya musanta zargin da ake yi kan cewa yana sayar da. Kwamiti na musamman na Majalisar Wakilai kan satar ɗanyen man fetur ya yi gargaɗi kan ɓarayin mai na ƙasar. Ministan kuɗi da tattalin arzikin Najeriya Mr. Wale Edun yana ƙoƙarin ganin ya farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar. Bindiga sun sako kwamishinan matasa na jihar Anambra Patrick Mba da matarsa bayan sun shafe kwana ɗaya a hannunsu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Ministan kuɗi da tattalin arzikin Najeriya Mr. Wale Edun yana ƙoƙarin ganin an farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar. A yunkurin ministan ne ya bayyana cewa gwamnatin tarayya tana tunanin yafe karɓan haraji daga hannun wasu kamfanoni. Kamfanin za a yi wa afuwar haraji su ne waɗanda suka ɗauki ƙarin ma'aikata. Nairametrics ta kawo wannan rahoto. Gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta kuma duba yiwuwar yafe karɓar harajin shigo da wasu kayayyaki domin magance tsada a ƙasar. Ministan kuɗi ya amince cewa an shiga matsin lamba saboda naira ta rage farashi a yau. Idan ka ɗauki ƙarin ma'aikata, za a yi maka afuwa da biyan haraji, saboda haka dabaru ne da shugaban ƙasa zai sa hannu a kansu, in ji Wale Edun. Da jin wannan sanarwa sai 'yan adawa suka fara murna, suna ikirarin gwamnatin Tinubu ta sato dabaran ne wajen Atiku Abubakar. Sun ɗauko wata dabara daga Atiku, kuma kamar sauran ba za su aiwatar da kyau ba, sai su fito suna cewa ko Atiku haka zai yi. 'Yan bindiga sun sako kwamishinan matasa na jihar Anambra Patrick Mba da matarsa bayan sun shafe kwana ɗaya a hannunsu. Wani babban jami'in gwamnati wadda ya nemi a sakaye sunansa ya bayyana hakan ne a daren ranar Asabar. Jami'in gwamnatin ya ƙara da cewa kwamishina da matasa sun shaki iskar yanci ne a ranar Asabar 17 ga watan Agustan 2024. Kamar yadda rahoton jaridan ta Punch ta rawaito. An sako kwamishinan matasa da aka yi garkuwa da shi da matarsa. Tsari ya tabbata ga Allah, nan ba da jimawa ba gwamnatin za ta fitar da sanarwa kan haka, in ji wata majiya. A ranar Juma'a ne wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da kwamishinan tare da matarsa kan hanyar Ido zuwa Kogi lokacin da suke tafiya zuwa Abuja. Sun shirya zuwa birnin Abuja ne domin halartar ɗaurin auren Adayora, diyar gwamnan jihar Profesa Soludo, wadda aka gudanar a ranar Asabar. Rahotanni sun ce suna tafiya ne a cikin wata motar bas kiran Toyota Sienna tare da wasu fasinjoji. An kashe ɗaya daga cikin hadiman kwamishinan wadda suke tafiya tare da shi. Har yanzu dai gwamnatin jihar bata fitar da wata sanarwa a hukumance kan lamarin ba. Kwamitin musamman na Majalisar Wakilai kan satar ɗanyen man fetur ya yi gargaɗi kan ɓarayin mai a ƙasar. Kwamitin ya yi gargaɗin cewa lokacin satar ɗanyen mai a ƙasar ya ƙare, domin duk wanda aka samu da hannu a cikin zai fuskanci fushin doka. Shugaban kwamitin Alhassan Ado Doguwa ne ya yi wannan gargaɗi a wata sanarwa da ya rabawa manema labarai a ranar Asabar, kamar yadda jaridan Punch ta rawaito. Ya bayyana cewa shugaban Majalisar Wakilai Tajudeen Abbas ya umarce su da su gano abin da yake hassada irin ɓarnan da ake yi ɓangaren man fetur da iskar gas na ƙasar nan. Ado Doguwa ya bayyana cewa ba za su zauna su zura ido su bari ɓarayin man fetur su ci gaba da dawo da matsaloli ga gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ba. Ba za mu bari gwamnatin mu ta Tinubu ta ci gaba da ciyo basussuka ba sakamakon satar da ake yi a ɓangaren man fetur da iskar gas. Wannan abin takaici yana faruwa ne saboda fashe bututun mai a yankin Neja Delta, kuma ya zama dole a kawo ƙarshen hakan. Kwamitin ya sha albashin yin duk mai yiwuwa domin ceto gwamnatin Tinubu daga waɗannan marasa daɗi da ake yi a yankuna da ake hako man fetur. Za mu tabbatar da cewa wannan kwamitin ya zakulo masu laifi tare da 'yan siyasa da ke goya musu baya, in ji Alhassan Ado Doguwa. Kamfanin man fetur na Najeriya NNPCL ya musanta zargin da ake yi kan cewa yana sayar da. NNPC ya ce duk wanda ya bari aka yaudarar da shi ya biya kuɗi domin samun aiki a kamfanin, ya yi haka ne bisa raɗin kansa. Hakan dai na kunshe ne a cikin wata sanarwa da babban jami'in watsa labarai na kamfanin Olufemi Soneye ya fitar a ranar Asabar. Mr. Soneye ya yi kira jama'ar Najeriya, musamman masu neman aiki, da su yi watsi da wannan raɗe-raɗen. Soneye ya kuma bayyana cewa babu kamshin gaskiya a labarin da Yaɗawa kan cewa kamfanin yana da guraben aiki na sayarwa ga duk mai son saya. Ya bayyana masu yaɗa irin waɗannan a matsayin 'yan damfara waɗanda ke son su cuci masu neman aiki. NNPC ya kuma yi gargaɗi kan cewa a matsayinsa na kamfani mai yin takatsantsa, ɗaukar aiki a kamfanin lamari ne da ake yin sa kai tsaye ba tare da buƙatar an saya wani gurbi ba. A farkon wannan watan Agusta ne dai kamfanin NNPCL ya sanar da cewa zai ɗauki aiki, sai dai kwana ɗaya da sanarwar, shafin da ake rijistan ɗaukar aikin ya samu matsala na wani ɗan lokaci sakamakon miliyoyin mutane da suke ƙoƙarin shigar da bukatunsu neman aiki na NNPC. Jama'a da dama na kwaɗayin aiki a kamfanin na NNPC saboda albashi mai tsoka. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.